Assalamu alaikum. Wato rahotanni da ke fitowa daga ɓangarori daban-daban, a ɓangaren Amurka, ɓangaren Iran, ɓangaren Pakistan, a inda ita ma akwai wato inda ita Iran ta gaskanta wannan rahoton na cewa wato ƙasar Israel ta so ta kauda wato Abbas Araghchi da Muhammad Bagher Ghalibaf a lokacin da suka tafi tattaunawar sulhu da ƙasar Amurka a Pakistan a watan Afrilu, a lokacin da wato mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya shi ya wakilci Amurka a wannan tattaunawa. To a inda ita Amurka ta samu bayanai na sirri na cewa Iran, wato Israel za ta kai ma wannan tawaga na Iran hari, za ta kashe wato Abbas Araghchi da kuma da Ghalibaf, a inda suka turawa a sanar da Iran cewa fa ga abin da zai faru, kuma aka sanar da Pakistan, a inda Pakistan ta yi wa jirgin da su Abbas Araghchi da Ghalibaf suka shigo ta musu rakiya, ta kai su wani level, sai ta koma inda su suka ci gaba da tahowa, a inda ashe ita ƙasar Israel ta taho ta shiga cikin airspace na ƙasar Iran, tana jira Iran ta shigo cikin Iran ɗin, wannan su Bashir Ghalibaf da Abbas Araghchi su shigo cikin Iran kafin su kai musu hari. Ana tunanin kafin su shigo Iran ne za su kai musu hari, a inda Pakistan da ta escorting ɗinsu sun kusa shiga Iran, sai ta koma, thinking that ba wani abu da zai faru. Ashe ita Israel tana jira ne a cikin airspace na Iran, suna shiga za su harbi jirgin da su wato Ghalibaf da shi Abbas Araghchi suka shiga, a inda nan da nan Amurka ta kuma kira Iran, ta kira su Pakistan da kuma abana a sanar da Iran nan da nan fa wato Israel sun ɗana suna jira, to kar su yadda su tafi Tehran. Israel suna cikin airspace ɗin Iran, kar su yadda su tafi Tehran, su samu emergency landing, su landing kafin abin nan. To daidai sun shigo kusa da Mashhad, wato nan inda wato a garin shi Ali Hussein Khamenei, a inda suka emergency landing a Mashhad ya International Airport, ba su tafi Tehran ba. Dama da route idea shine su yi landing a Tehran, a inda Amurka ta yi maza ta tura. Duk da Amurka ta gargaɗi Israel kar ta kai wani hari, a Israel ta nace sai ta kai wannan hari, a inda ta tsaya ta shiga cikin ƙasar Iran ɗin, take jira sai sun shigo cikin ƙasar Iran tukuna za su kai musu wannan hari ɗin, wanda ana tunanin kafin su shiga Iran ne, inda Pakistan ta yi masa rakiya. Bayan sun kusa shiga Iran, Pakistan ta koma. Ashe ta shiga cikin airspace inda Amurka suka hango su, a inda suka yi maza suka sanar a gaya wa Iran cewa a Iran, Israel ta ɗana saboda tarkon da za su yi na inda za su wuce su tafi Tehran ne, kas su tafi Tehran, su samu emergency landing, a inda suka samu emergency landing a Mashhad suka sauka. Abin da ya kare kenan ya sa ita Israel ba ta yi abin nan ba. A lokacin ita Amurka ana tattauna sulhu, ba ta so a rikita wannan tattauna sulhu, ita kuma Israel ba ta so a cigaba da wannan tattauna sulhu. Ta san cewa idan ta hari su Abbas Araghchi da Ghalibaf, gaba ɗaya ta rikita wannan tattauna sulhun, saboda ita kwata-kwata ba ta son wannan tattaunawar sulhu din a wannan lokaci, wanda yake shi isa ma a kwanan nan din, duk da irin hali na Israel da su Iran sun riga sun sani, a yi sa ta kai ta tura gargaɗi, a inda wato kwamandan wato Khatam al-Anbiya, wato General Abdullah, inda ya tura da message ɗin cewa za su yi bikin wato jana'izan wato Khamenei, kada Israel ta sake ta ce za ta kawo hari ko abin nan. Kuma ta yi gargaɗin kar su ce za ta yi target da Mujtaba Khamenei, wanda ke already ma an ce Mujtaba Khamenei ba zai je ba, saboda Israel tana iya kai wannan harin, tunda yanzu ba ta sauraron Amurka, to ba za ta saurara, za ta iya kai wannan harin ta kuma rikita wani abu. Kuma kun san ana targeting ɗin Mujtaba Khamenei, to gaba ɗaya ma ba zancen sulhu, za a da yaƙi ne gadan gadan. To a inda shi Mujtaba Khamenei ma ba zai fito ba, yawa ba zai fito ba. Sannan kuma tun gargaɗin na ji ita ma Amurka ta tura Israel kar ta ta kai attack a wannan wato biki na jana'izan Khamenei da za a yi, ta ja mata kunni, ta ja mata kunni. To kusa ita Israel ba su da tabbas, wato ƙasa ce wanda ke an haife ta a yaƙi, kullum cikin yaƙi, ba ta shekara uku huɗu sai ta yi yaƙi, tun da aka ƙirƙiri ƙasan a 1948 har zuwa yanzu. To wannan abu da ya faru kenan, wanda yake a wannan lokaci su an zo ƙiris da a wannan abu ya faru. Amma.
Allah kiyaye. Wato aka sanar kuma America ita ma da yake tana son a sulhu ɗin, sai ta sanar a inda suka wani emergency landing ɗin a Mashhad. Daga nan kuma suka hau suka aka bi su ta taɓa rauni hanya, suka koma Tehran. In ba can haka ba, da ta ita ta laɓe a airspace ɗin Iran kawai za ta kaɓa wannan jirgin, wanda ke da abin ba zai kyau ba. Allah kiyaye. Kuma a karan farko shi shugaban IRGC, wato Ahmad Vahidi, ya fito a fili a inda ake wani bikin jana'iza da shi. Kar ku manta, tun a February 8 ya daina fitowa daga fili, wanda yake shine shugaban IRGC. Ya riƙe shi, ya fara riƙe Quds Force, wato kwamandan na bai nasari na ƙasar Iran, kafin ya zama kwamandan IRGC bayan an kashe General Muhammad Pakpour, wanda ke ya san irin illar su Mossad, shi yasa baya fitowa. Amma a jiya an ga ya fito, yau ma an ga ya fito, a wanda ke kuma akwai yarjejeniya na da Amurka da Iran. Tunda akwai yarjejeniyar sulhu, kada a yadda a kawo wani a hari. To a Vahidi ya fito, an gan shi a fili, wanda ke tun February 8 rabon shi da ya fito fili da sauransu. To an dai fara wannan bikin jana'iza din, mun ga shi shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian an fito da sauransu, da su Ghalibaf da sauransu, ana ta bikin wato jana'iza. Allah samu dace. Assalamu alaikum. Wato kwamandar Khatam Al-Anbiya, wato headquarter tsaro, kololuwar headquarter tsaro na ƙasar Iran, wadda take kula da sauran wato ma'aikatan tsaro na ƙasar Iran gaba ɗaya, har da su IRGC da su National Army da sauransu da ƙarshen suke, wato Khatam Al-Anbiya, kwamandan wannan headquarter wanda ake cewa General Ali Abdullah, ya fito da wata sanarwar gargaɗi ga ƙasar Amurka da ƙasar Israel, a inda aka tunkari lokacin da za a yi wato a jana'izan shi Ali Hussein Khamenei, Ayatollah, jagoran Iran, wanda ba a su Iran da wato a yaƙin aka kashe shi, inda ya gargaɗi ga su ƙasashe biyun nan su sani fa idan suka ce za su kawo Iran attack ana tsaka da wannan jana'iza din, saboda za a yi taro ne, za a tara mutane, ana tunanin a kiyasi za a tara kamar mutane miliyan 20 a wannan wato jana'iza da za a yi masa na musamman, wanda yake shi wannan kwamanda din a General Ali ya tura da wannan saƙo na gargaɗi ga ƙasar Amurka da ƙasar Iran da ƙasar Israel, kasu sake su ce za su kawo Iran attack a wannan lokaci, saboda za su mai da martani mummuna in suka ce za su yi haka. Sannan kuma su har ila ya kuma sun kuma tura gargaɗi ga ƙasar Amurka da ƙasar Israel, particularly ƙasar Israel, wanda kwanan ministan tsaro na ƙasar Israel, Israel Katz, ya fito yake cewa suna nan suna targeting din Mujtaba Khamenei da ga shi wanda za a yi jana'izarsa a ranar 4 ga watan wannan wata, wanda yake sun ce suna nan sun locking, suna target ɗinsa, za su kau da shi. Sannan ya ce kuma shi ma suna gargaɗi ga ƙasar Israel musamman, wanda take so ta kashe shi Mujtaba Khamenei, wanda yake idan ta haka ta sani su ma za su mai da wato martani mummuna. Wanda ana tunanin shi Mujtaba Khamenei ya kamata ya fito ya jagoranci wannan jana'iza da za wa ubansa, amma a rahoton da muke samu akwai Ayatollahi Hakim Elahi. Ayatollah Hakim Elahi wato wakili ne na musamman na baban Mujtaba Khamenei, wanda kuma yake wakiltansa shi Mujtaba da ila yau a matsayinsa na jagora na abin nan wanda ke a ƙasar India, inda ya fito ya ce Mujtaba Khamenei ba zai samu fitowa ba saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, harka na tsaro, saboda wannan barazana da ita Israel ta yi, inda take cewa za ta kai mai hari, so ba za su ɗau chances ba na wannan hari da za a kai. Sannan kuma ba zai sa, sannan kuma akwai jinya da yake yi, wanda yake har yanzu yana kan wannan jinya din, wanda ke kun san a lokacin da aka kashe babansa shi ma yana wurin, wanda abin ya ritsa da shi, amma shi ya tsira, wanda har yanzu yana jinya, duk da abin bai affected din wajen tunaninsa da sauransu ba. Shi yake zartar da abubuwa yanzu, ko menene sai ya ba da umarni kafin a yi shi. To ba lalle bane Mujtaba ya je wannan waje, amma kuma shi wannan janar din yana da gargaɗi sosai ga ƙasashe na guda biyu, wanda suna ganin suna iya wato yunkurin sa kawo wani abu ana tsaka da wannan wato jana'iza na shi wannan fitaccen wato shugaba na ƙasar Iran, Ali Hussein Khamenei. To wannan gargaɗin da suka tura kenan, inda wanda ke mun ji shi Israel Khan, wato Israel Katz, wato ya yi wannan inda yake cewa suna nan sun locking, suna jira za su kau da shi Mujtaba Khamenei. Ya ba da wannan gargaɗi so kar su dandara su yi abu.
Wanda ke mun sani, wato wannan abu za a yi shi ranar 4 ga wata, a gama ranar 9 ga wata, a inda za a fara shi a Tehran, a inda za a an gayyaci ƙasashe daban-daban na duniya za a taru. Ana yasan za a taru kamar mutane miliyan 20, a inda daga nan, wato daga wato Tehran za a tafi akwai Qom. Qom wato wuri ne na musamman wanda ke a wuri ne da ake da karatu da kuma karantu na Islam da yawa a wurin da jami'o'i a wuri yana da muhimmanci a ƙasar Iran da sauransu. Nan ma za a je. Daga nan kuma finally sai a je Mashhad. Shi wato Ali Hussein Khamenei dan Mashhad ne, a nan ne za a abu na ƙasa. Akwai wasu wurare kuma da za a ila yau za a yi observation, kuma za a fito a wannan wato jana'iza a kamar a ƙasar Iraki, a ɓangaren Karbala da Najaf. Karbala wuri ne muhimmanci, especially a nan ne kabarin Imam Hussein yake, jika ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗa ga wato Ali bin Abi Talib da sauran. Sannan kuma akwai shi Najaf. Najaf wuri ne wanda aka binne shi wato sai na Ali a nan wurin. To duka a wurin, wato shi ministan kasan wajen Iran ma tuni yana ƙasar Iraki, yana preparation na inda su ma a nan ɓangaren za a yi wannan taro na jana'iza da kuma wato wannan ceremony na jana'iza na shi wato Ali Hussein Khamenei. To wannan abin da ya fito kenan daga bakin Khatam al-Anbiya. A Khatam al-Anbiya kun sani wato babban headquarter ne, ma'ana the seal of the prophet, wato ƙarshen annabi, ma'anan wannan Khatam al-Anbiya kenan, wanda yake su ne suke shugabancin gamayyar hukumomin tsaro na ƙasar Iran gaba ɗayanta, wanda bisa jagorancin shi General Ali Abdullah. To wannan abin da suka fito da ke, wanda ke a ran 4 ga watan, ga wannan watan za a fara wannan wato ceremony na jana'izar shi Ali Hussein Khamenei. Samu dace.